A labarinmu ne yau da ɗumi-ɗumi, labarai ne guda huɗu wanda muke tafa da su akan wannan shafi namu na AMD TV. Labari na farko, za ku je inda aka jinjina wa sojojin Najeriya da kama wani babban kwamandan Bello Turji. Labarin na biyu kuma, za ku ji inda 'yan tada zaune tsaye suka shiga Katsina, suka a garin Funtuwa, wato Dandume, inda suka tada ƙayar baya, inda 'yan sanda suka bi su suka farmake su. Sannan kuma labari na uku, za ku je inda shugaban ƙasar Nijar ya yi jawabi akan abubuwan da suke faruwa a yau, ranar da aka ƙaddamar da wannan kudirin nan da zai tafiyar da mulkin Nijar. Labari na huɗu kuma, za ku je inda aka shiga wasan ƙwallon ƙafa, inda a shekaran jiya ne Nijar ɗin ta maka Bonani a ƙasa. Duk a cikin wannan za ku ji wannan labarai. To kafin mu je ga kundin labaran, za mu so ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana like, ku yi share ga abokan ku waɗanda suke wajen gari da cikin gari, kai har ma da ƙasashen waje, wayanda ba su san wa'annan labarin ba, labarin ya je musu gare su ga kan wayoyinsu. IMD TV ce take kawo muku wannan labari da ɗumi-ɗumi, so da haka ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa kafin mu je kan labarin. A labari na farko, jinjina ne ga sojojin Najeriya wanda suka kama wannan babban kwamandan nan, wato na Bello Turji, wanda tun bayan shekaru arewacin ƙasa yana fama da tashi zaune tsaye, inda 'yan ta'addan suke yin abubuwansu da suka ga dama, inda yanzu wannan ya shiga hannu, yanzu yake ba da bayanan sirri ga yadda suke yin operation ɗinsu da kuma yadda suke gudanar da aikinsu a cikin gari da na wajen gari. A shi dai wannan ya yi bayani cewa sunan shi Buba kenan, ya yi kuma ya amsa laifinsa akan shi cewa shi kidnapper ne, suna aiki ne da mutum uku. A ce mutum uku nan, na farko sun karɓi miliyan 2 su shida, sannan kuma na biyu shi ma haka sun karɓi miliyan 2, sannan kuma na uku sai suka haura sai suka karɓi miliyan 3, da ya yi bayani akan cewa suna nan a yankin Bojo, inda yake cewa kuma su Fulani, inda ya ƙara da bayani cewa da muggayen makamai suke aiki irin su AK da kuma pistol. A inda ya yi jawabi yake cewa shi akwai wanda yake kawo musu informer, wato Ibrahim ne, shine yake kawo musu informer su je su aiwatar da abubuwan da suke ga dama a cikin gari. Suna zuwa su ɗauke mutum su ce ga abin da za a ba su. To ya ilahu, me kuke gani masu sauraro? Wani hukunci kuke gani ya kamata a yi wa wannan bawan Allah da ya shiga hannu da ake tuhumarsa ga abubuwan na ta'addanci da kuma kidnapping? Wani hukunci kuke gani ya kamata a yi masa? Ku rubuta mana a comment section AMD TV Hausa, ku rubuta mana a comment section wani irin hukunci ya kamata a yi masa. Wasu na korafin cewa in an kama irin waɗannan mutanen, maimakon a yi musu hukunci sai a ƙi yi musu komai, a rabu da su su ƙara dawowa cikin gari suna yi. Ya kamata wannan a fara ɗaukar hukunci yadda ya kamata. Su masu sauraro, ku yi mana sharing ɗin wannan labari saboda labari ne da ɗumi-ɗumi da ya faru a yanzu yanzu nan. Labarinmu na biyu, za ku ji yanzu inda muka samu labari da ɗumi-ɗumi a Katsina, 'yan tada ƙayan baya sun farmaki wata mota a inda suka buɗewa wannan motar wuta a Funtuwa, wato a garin Ɗandume, inda suka buɗe mata wuta, inda motar ta shiga daji, inda mutane suka bazama suka fice, shi kuma kansa direban ya shiga daji ya tsira. Wannan abu ne ya faru ne a 24 ga wata, wato March, da ƙarfe 8 na yamma a garin Funtuwa a Ɗandume. A yanzu dai an samu nasarar ceto mutum bakwai, amma mutum bakwai ne kuma ba wanda ya jikkata a jikinsu. Wannan shi ne. A sauraro, sai ku ba mu sharhi a comment section, wace addu'a za ku yi wa waɗannan mutane da suka kuɓuta daga hannun 'yan ta'adda? Yanzu dai suna nan a cikin ƙoshin lafiya a rundunar 'yan sanda ta garin Katsina. A gurguje za ku je labarinmu na uku, inda Nijar ɗin ta taka rawar gani, ta doke Brunei, wato ta maka ta ƙasa da 6 ba ko ɗaya. A wannan wasa dai 'yan Nijar ɗin an yi farin ciki, an yi murna.
Tunda da kuma yake wasa ne na taka leda na kuma nuna jin daɗi da irin abubuwan da suke faruwa a cikin Nijar ɗin da waje ko ina shewa saboda irin nasarar da ake samu a ƙasar Nijar da cikinta da wajenta. Wannan dai nasara ta biyo baya ne saboda horarwa da 'yan wasan suke samu daga magabatansu, da 'yan wasan a yanzu suke masha Allahu masha Allahu da nasara da suka samu a wannan lokaci, inda kocinsu muka zanta da shi ya ce yanzu aka fara wannan wasa, za a ci gaba da kawo irin wannan maki a cikin Nijar ɗin. Mu ƙetare abin da yake wanzuwa a yanzu, jawabin shugaban ƙasa da ya yi a wajen gudanar da kundin tsarin mulkin ƙasar, inda a yau ne aka wanzartar da wannan doka, inda ta ƙunshi abubuwa da yawa yadda za a gudanar da tafiyar da mulkin ƙasar, inda aka ƙara wa shugaban ƙasa, aka ƙara masa makami a wannan lokacin, inda aka yi maganganu inda sarakuna, manyan mutane da shugabanni suka halarci wannan taro. Wannan taro dai manema labarai da yawa an je an ga abubuwa sun gudana a ciki, inda shi shugaban ƙasa yake jawabin irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar, a inda daga farko ya yi godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kai shi wannan lokaci na wannan rana da ya kawo, a inda yake maganganu akan munafukan ƙasa, a inda yake ba da shawarwari akan ya kamata 'yan ƙasa a daina amfani da su ana cutar ƙasarsu Nijar. Nijar ƙasa ce ta gado wacce kowa ya kamata ya yi bugun ƙirji da ita. Ya kamata a samu haɗin kai a ƙasar, ba wai don son zuciya ba ko kuma ka dinga yi wa ƙasar ka zagon ƙasa. Wannan ba shi ba ne ba, inda yake bayani akan cewa duk ya san abubuwan da suke faruwa, kuma insha Allahu Allah zai tona asirin maƙiya, inda yake cewa kuɗi ake ba su miliyon miliyon saboda su ɗauki sirri su kai musu su ci amanar ƙasa ga turawan mulkin mallaka. Bai ɓoye ba, ya fito da abubuwan da suke faruwa na yadda turawan mulkin mallaka, musamman ma Faransa, take cutar da su, take yi musu zagon ƙasa ga abubuwan na ci gaba da na cikin gida da na waje, a inda ya ƙara da cewa Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. A inda a nan ne aka miƙe aka ya ce, a inda ya miƙe yana cewa wani sakamako ma sai a wajen Allah, sakamako sai a wajen Allah, inda yake yi wa Nijar ɗin addu'a, yake nuna ɓacin ransa ga irin abubuwan da maƙiya suke yi wa Nijar ɗin na rashin kawo ci gaba da kuma naƙasu a ƙasar. Mai sauraro, wani fata za ka yi wa Tchiani akan wannan mulkin da yake kai? Wani fata za ka yi masa? Wani addu'a za ka yi wa Tchiani akan wannan abu da ya ɗauko yake so ya yi? Ka rubuta mana a comment section. AMD TV Hausa ita take kawo muku labari da ɗumi-ɗumi tun bai je ko ina ba, take kawo muku shi a bakin wayoyinku ku dinga kalla kyauta. So ku yi mana like, ba wani abu muke so ba, like da subscribe ɗin ku, ku yi mana share saboda ƴan uwanmu da suke ƙasashen waje da suke ƙasashen Afirka su san me muke ciki. So ku yi musu share wannan bidiyo ya je gare su, saboda yana da matuƙar amfani su san information ɗin da yake faruwa a cikin ƙasa. Rashin sanin information yana iya jawo naƙasu ga bil'adama. Ya ji mutum ya ce shi bai san ma yaya.